Tofa tofa update da zafi zafin shi. Barkanku da wannan lokaci, 'yan uwa, inda za ku ji wani zazzafan update ɗinmu ko ku kalla yadda za ku ji wata takaddama da ta ɓarke tsakanin Donald Trump da yaron nashi, wato Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, inda suka ɗan samu saɓani tsakaninsu wajen tattaunawa akan yadda shi boss ɗin yake neman a samu maslaha tsakaninsu da ƙasar Iran, duba da yadda suka karɓi wuta. Hakan ya sa ya yi saranda, yake neman a sasanta. Amma neman sasantawan, a yanda tattaunawan ta bayyana, shine kamar abin yana nuna cewar akwai lauje cikin naɗi, ba dan Allah ya tuba ba. Ma'ana, ya nemi a tsagaita wuta ne zuwa wani lokaci, idan suka samu sasanci suka ƙara shiri, sai kuma su ƙara farmakar Iran. Shi kuma inda ɗaya daga cikin yaran nashi, wato Netanyahu, yake ikirarin cewar kada a tsagaita da wuta, a ci gaba da buɗe wuta. A haka a haka saɓani ɗan kaure tsakaninsu. Daga ƙarshe dai shi wannan yake cewa hikimarsu ta yin haka, ƙarfin Iran zai ƙare bayan sun yi ta buɗe wuta sun ƙarar da makamansu. Allah sarki, bai san cewar Iran tana amfani da makamanta tsofi ba ne, kuma baya da haka tana ƙara ƙirƙirar sabi. To wani waje za a iya ce masa abin tausayi, duba da yadda ya sha wahala, amma fa ba fa tausayi irin na zucin nan ba, ma'ana dai irin na mai ƙarancin ƙwaƙwalwa da mai ƙarancin tunani da mai ƙarancin hankali. Wannan al'amari yana matuƙar mana daɗi sosai, yanda Yahudawa suke karɓan wuta iya wuta. A ta ɗaya ɓangaren za ku ji cewar irin yadda shugaban ƙasar China yake goyon bayan a ƙasar Iran, inda yake cewa yana tare da ita, zai ba ta support 100% ta kowane ɓangare, inda a wani rahoto ya fita cewar hatta makamin nukiliya zai taimaka musu da shi idan ta kama. Kada ku manta, 'yan uwa, ba fa Iran ba ta da wannan makamin nukiliyan ba ne. A'a, ana kyautata zaton tana da shi, bata fito duniya ta faɗa ba ne kawai, kamar yadda sauran suka fitar da nasu sirrin suna da shi. Hakan yasa suke fuskantar barazana kala-kala daga ƙasar Amerika, wato suna tunanin cewar za su iya bambame Iran tunda suna da makamin nukiliya, Iran ba ta da shi, amma kuma a ɓoye tana da shi, abin da dai muka fi kyautata zato a kai. Kamar yadda za ku kalla cikin bidiyon nan, wannan wani sabon makami ne, ko a ce wani sabon drone ne da a Iran take kerawa mai kama da kunkuru, tortoise drone. Wannan ba ƙaramin hatsabibin drone ba ne, inda yake barin wuta cikin ƙanƙanin lokaci, ko kuma iya cewa Allah ya masa baiwar gudu da Allah ya ba su fikirar ƙirƙirarsa, yakan iya gudu cikin ƙanƙanin lokaci ya riski inda aka aike shi, wato na tsawon kilometers, thousands of kilometers, ina da kuma a ce hundred of kilometers. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne gare mu musulmai, inda muke ta samun nasarori kala-kala. To alhamdulillah, gashi nan dai kamar yadda za ku ji update, sai kuma cece kuce da ya ƙara ɓarkewa tsakanin Donald Trump da shugaban ƙasar Iran, inda yake ikirarin cewar ko ta ƙarfin tsiya sai sun buɗe a Strait of Hormuz. Shi kuma ya jaddada masa da cewar babu ta yadda za a yi su buɗe, inda har yake cewa ya ba su 48 hours, kwana 2, in ba haka ba zai babbake ƙasar Iran. To yan uwa, kamar yadda kuka ji da yau ne kwana 2, 6 ga wata. To amma kuma babu abin da zai faru, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da nasara daga Ubangiji, insha Allah abin da zai faru. Kada ku manta, yan uwa, kuna samun wannan update ne daga na Rasulu Update. Ci gaba da mana subscribe da like da kuma sharing domin sauran yan uwa su amfana baki ɗaya. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Wai kun san irin tunanin da Benjamin Netanyahu yake yi a kan ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Trump ne ya kira Netanyahu akan cewa ya kira Benjamin Netanyahu akan cewa su nemo hanyar da za su samu sasanci da Jamhuriyar Musulunci. Daga baya in ya so za su yi shirin da ya kamata su yi wajen dakatar da wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci, amma fa wannan karan babu riba. Benjamin Netanyahu ya ce a ci gaba da yaƙi. Trump ya ƙara ce masa, mun ɗauki yaƙin nan a 'yan kwanaki, ba mu taɓa tunanin za a yi mana irin wannan ɓannar ba.
Amma fa gashi har yanzu idan duk inda muka musu kan karafa, sai sun yi mana na itace, wanda gabaki ɗaya mu muna ji a jikinmu. Ya kamata mu nemo hanyar da za mu sasanta wannan faɗan. Benjamin Netanyahu ya ce a ci gaba da faɗa, inda ya ce yana da yaƙinin cewa ko da kuwa wato ƙasar mamaya za ta koma kamar Gaza, shi ya buƙaci a ci gaba da wannan faɗan, saboda ya tabbatar da cewa makaman Iran za su ƙare. Daga lokacin da makaman Iran suka ƙare kuma, na ƙasar American suna nan, yanzu ma za ta fara amfani da shi. A faɗarsu fa kuma a tunaninsu na hauka, a tunaninsu na hauka. Inda Trump ya gaya mai cewa kar ka manta fa, Trump ya ƙasar Iran tana amfani da makamai ne, kuma tana amfani da ɓangaren kasuwanci ne, tana amfani da duk wasu jijiyoyi da muke gadara da su fa za su jijjige. Suka ce ko da mun jijjige, ko da sun jijjige, in ji Benjamin Netanyahu, in dai muka kai ta ƙasa, to ko za mu farfaɗo, saboda duk duniyar nan a yanzu ba Rasha ce matsalar mu ba, ba China ce matsalar mu ba, Iran ce matsalar mu. Iran ce matsalar mu, ita ce kaɗai ba za ta taɓa barin mu yi rawa mu yi abin da muke so a duniyar nan ba. Amma Rasha akwai hanyar da za mu yi, akwai hanyar da za mu bi mu bi da ita ko da taya ne. Ita ma kuma a China akwai hanyar da muradanmu sun zo ɗaya da ita. Ya ce amma musulunci babu wannan hanyar ta ko ta ina, dole ne sai mun yi, ko da ko zai zama babu ƙasar mamaya. Ka duba fa, shi ake cuta, shi ake mai magana akan a nemo hanyar da za a dakatar da shi, saboda idan suka kai hari ɗaya sai an kai musu 10, idan suka kai hari biyu sai an kai musu 20. Idan mutuwar ne, duk da suna ɓoyewa, suna ɓoyewa, a yau duk mutuwar da ake yi a Iran, a ƙasar mamaya an fi wannan mutuwar. Amma ya sun kwammace cewa makaman a ci gaba da yaƙin, ko da ku ƙasar mamaya za ta koma tamkar Gaza, saboda sun tabbatar da cewa makaman Iran a faɗarsu ba za su ɗauki wannan juriyar ba, za su ƙare. Suna ƙarewa kuma ƙasar Amerika daman a teku ce a faɗarsu, kawai ebowa za ta yi, sai ta zo ta shafe Iran. Bayan ta shafe Iran, sannan a ci gaba da yaƙi. Duk da kullun Iran tana canja musu, tana fito musu da abin da ba su taɓa tunani ba, duk da kullun Iran tana fito musu da abin da ba su taɓa tsammani ba, amma wannan abin idan ya yawa fa, za su iya cewa za su yi amfani da nukiliya wajen tayar da Iran, ko da kuma maƙotan Iran ɗin gabaki ɗaya za su ƙare, ko da kuma maƙotan Iran ɗin gabaki ɗaya wannan nukiliyan zai shafe su. Amma kun san me zai hana su amfani da nukiliya? Nukiliya yana da wani abu, in dai aka taɓa shi a duniyar nan, to akwai tauraron ɗan adam ɗin da Rasha ta harba shi, wanda duk motsin da ya yi sai wannan sai alga ya je mata. To idan kuma suka matsa shi, suka taɓa shi, to idan za su yi amfani da shi, kafin ma su yi amfani da shi ɗin, to na tabbatar da cewa duk da dai Iran ɗin ma tana da irin wannan tauraron ɗan adam ɗin, to za ta sanar, ko da Rashan ta gan shi, to za ta sanarwa da Iran. Idan ta sanarwa da Iran kuma, Iran sun tabbatar da cewa tana da hatsi biban makamin da kafin ma su tayar da shi ya zo jamhuriyar musulunci, za ta harba wannan makamin ya je ya take shi, ma'ana dai ya ƙara ƙarasa ƙasar mamaya ɗin gabaki ɗaya. Sai dai kuma ana tunanin cewa idan hakan ta faru, to mutanen Gaza ma da mutanen Lebanon ba za su tsira ba. Amma duk wannan ba wani matsala ba ne. Amma fa akwai gagarumin bala'i a ƙasar Amerika, wato a ƙasar mamaya, saboda duk hangensu da tunaninsu su dai a yi, idan aka yi sun tabbatar da cewa akwai level ɗin da zai ƙare, kuma ba san cewa wannan shirin nasu na shekarun baya ba ne. Wannan sabuwar duniyar ta zo da wani shiri daban. Iran ta zo musu da wani shirin da ana yi muna kera wani ne, ko kuma dama sama da shekara 40 muna nan muna jirge su, ko ma fara amfani da mi da su ba. Kuma sannan in gadara su nukiliya ne, wannan ƙarfin Iran din ya nuna musu cewa idan Iran ta ce tana da nukiliya ya fi ƙwaya 100, wallahi ba za a Musa ba, saboda tana ba za su yi musu ba. Kuma akwai lokacin da jamhuriyar musulunci idan yaƙin yayi yaki, za ta fito ta nuna duniya iya adadin nukiliyan da ta ƙirƙira. In an ce ya fi 100, ba za a yi musu ba. Saboda haka sun riga sun shiga tsaka mai wuya, kuma ba maganar fita, kuma ba maganar a janye. Shi yasa ma za ku ji an ce Trump din bai da lafiya, ya faɗi nan. Duk da dai Benjamin Netanyahu mun riga mun san da cewa daman na roba ne, ma'ana ta fuskar roba ce, ba shi ba ne, daman suna ɓoye abubuwa, amma fa ƙarshen su ne ya zo. Saboda haka a ci
Yau fadara ta ci gida, labarai ne ga sunan guda uku, na rasa ma da wanne zan fara. Wata ba dai bari mu fara da wannan labarin. Shugaban ƙasar Amerika ya ce, ku jakuna kai da kai, ku gaggauta buɗe Strait of Hormuz, na ba ku awa 24. Idan ku ga mutum ya fito yana zagi, wallahi an ci nasara a kan shi ne, ya rasa me zai yi idan ba zagin ba, zagin kaɗai zai yi ya huce. Ya ce ma ƙasar Iran ta gaggauta buɗe Strait of Hormuz, ya ba ta 24 hours, idan ba haka ba, after 24 hours sannan za ta ga abin da zai faru. Ita kuma Iran ta ce fa ba za mu buɗe ba.
Idan kuma ka kai mana hari gurin wato nuclear power plant ɗinmu, suka ce mai gaba ɗaya Middle East ne za su kasance cikin wuta da jini. Iran fa bata tsaya iya nan ba, saboda ta ƙara kuntata mai bakin ciki mai da ta kuntata mai a baya, fito yana zage-zage, sai da ta ƙara da cewa fa ai kowace ƙasashe a duniya mun ba su dama za su iya wucewa ta Strait of Hormuz, amma da kai da Isra'ila har abada Strait of Hormuz ya fi ƙarfin ku. Labari na ƙarshe kuma in gaya muku, ashe a sirrance shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, ya bai wa ƙasar Iran a sirrance ICBM, wato Intercontinental Ballistic Missile, guda 500 a sirrance. Russia ta ba Iran 1928, wani kalan nuclear warhead ne da ake magana shi. Shi ma makami ne mai mugun haɗari, ta sirrance suka babba ƙasar Iran. Sannan Russia ta fara ɗaga mutanen da ta dama daga wurin wannan nuclear power plant ɗin da ƙasar Iran, saboda dama Russia ita take gina shi. Hakan na ƙara tabbatar maka da cewa fa tabbas Isra'ila sai ta kai wannan harin. Russia ta ƙara ɗana makamin nukiliya, ta ce ita kuma ta ba Isra'il 48 hours ta dakatar da wannan yaƙin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Tsakani da Allah ba a taɓa kawo ƙarar yaƙi ina kun gane amin, idan yaƙi ya barke tsakanin ƙasashe guda uku nan, China, Russia, America, a cire maganan wasa san kai, wallahi da kuke ganin su za su iya tada duniya. Idan an ce tada duniya, ba wai su ruguza duniyan ba, kun gane, za su iya kashe mutanen duniyan ne within just few hours. Dai ko mu Allah shi ke kare mu, kuma Allah shi zai ci gaba da kare mu. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirai. Ai share ɗin bidiyon nan, mutane na.